Sanin ita kanta meye waƙar, saboda kada wata rana a tambaye ka. Yan jami'a suna son mu'amala da mawaƙa sosai, mawaƙa suna yin baya baya. Kuma a lokacin da muka ƙulla auren alaƙa, a manazarta da ɗalibai da ake koyarwa za su samu dama da farfajiya ta watsa bincikensu, kuma su fito da ilimuma da yawa da ke cikin wannan sha'anin abubuwa da muke ba da gudunmawa a kai. Kuma auren alaƙa da zai ba mu ilimi, zai ba mu wani daɓe na wato ainihin samun sanin dame dame ake nazarta, kuma ya kamata mu yi shi, kuma da bijiro da wasu abubuwan ma da ba su sani ba. Dan dama ilimin yana wurin mu mawaƙa, dan sai mun yi. Su mutane ne manazarta masu kifaffiyar basira, suna da basira ne a kife, ba ta buɗewa sai idan mun yi aikin fasaha. In ji wani Malam Faruk Rukuba, Allah ya gafarta masa, wani marubucin littafi ne kuma mai fasaha.
Ɗan jihar Plateau ne?
Yau a Rukuba ko? To na jin ɗan Plateau ne, ni a Kano ne na san shi. To yake cewa manazarta mutane ne masu kifaffiyar basira wanda ba ta aiki sai a yayin da masu buɗaɗɗiyar basira suka aiwatar.
Wannan magana ta sa abin dubawa.
Yawa, to haka ya ce. To ala ayi halin dai, sha'anin ilimi, haɗin kai, kuma kamar da yake ƙalubale akan cewa mutanen kudu sun mai da abin sana'a, kuma shi dama mu ba sana'a muke ba. Mu mun san harkar fasaha ba sana'a ba ce, baiwa ce daga Allah, amma ana sana'antar da ita. Kamar mutum ya zo ya ce, "Tashi kai mun waƙa, kai mun tallan kaza kaza kaza." Wannan ra'ayinsa ne kawo, tsare-tsarensa ne kawo. In ka yadda sai ku yi daidaito, sai ku sana'antar da wannan gurbin. Amma yanzu da ka sa ni da baka sa ni ba, sai na yi waƙa. Zan ga wani abin da ya bani sha'awa, ko ya bani tsoro, ko ya tayar min da hankali, ko ya faranta min rai, sai ne waƙa a kansa, saboda shauƙi da zauƙi, dan a yana cikin halitta ta, ko da kuɗi ko babu, ko an sani ko ba a sani ba, sai na yi. Amma kamar ilimi ne a yi. A yanzu shi muka tattauna ni da kai.
Kwarai da gaske.
Kai in ana biyan ka, ai ni ba a biya na. Wannan tattauna da muka ko kuma ba lalle ma wannan ta biyan ba ce.
Abin da aka rufe kuma sai ka tona.
To alayi halin da wannan shine abin da zan ce, ina jan hankali mu ƙara haɗa kai da ƙungiyoyi, mai ƙungiyoyi don samar da ci gaba, mu yi daɓe. Wannan duniya ce ta nage daɗi goma.
Haka.
Saboda haka babu talauci a cikinta, sai dai in kai ne ka bi hanyar da za ka yi talauci. Kuma da darajarka yadda ka tsara ta haka ake bi. Kamar ni yanzu, hanyoyi da na tsara haka ake bi akan sha'anin waƙa. Ba na zubar da mutunci, ba na kama da mutanen banza, ba na shiga harkokin banza, kuma mutanen kirki nake yawa waƙa, kuma ina samun abin rufin asiri da mutunci ba tare da na zubar da mutunci ba. Kowa in yi haka ma zai iya samu nage daɗi goma.